الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rahmatullah. Mune wa Allah godiya da ya dawo da mu, ƙara da mu wannan majalisi na Riyadus Salihin na Malam Imam Nawawi, Allah ya mar rahama. Yau muna darasi na shida kenan a wannan rana ta 29 ga watan 12, Zulhijja kenan, shekara ta 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ranar ta yi daidai da 8 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Kuma za mu tashi hadisi na bakwai insha Allah. Malam Allah ya marhama yake cewa wani Abi Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas Malik ibn Wuhayb ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu, أحد العشرة المشهود لهم بالجنة رضي الله عنهم. قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع كو حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. فقلت: فالشطر يا رسول الله؟ قال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث والثلث كثير، أو قال كبير. إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله، أخلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم أمض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن البائس سعد بن خولة يرثي له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. متفق عليه. Wannan hadisin na Abu Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara yadda a gare shi, wanda malam ya kawo nasabarsa, sunansa Malik. Sa'ad ibn Abi Abu Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abu Waqqas din sunansa Malik ibn Wuhayb ibn Abdi Manaf ibn Zuhra. Zuhra kamar yadda muka duba nasabar Amina mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma a Zuhra ibn Kilabin suka haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufa kaka na biyar kenan. Kaka na biyar idan mutum ya ƙirga, to daga nan kuma ibn Kilabin, ibn Murra, ibn Ka'abin, ibn Lu'ayyin, ibn Ghalibin, ibn Fihir. Fihir kuma shine Quraish, shine wanda ake cemar Quraish. Dukkan su Quraishawa ne, amma waɗannan za a ce musu az-Zuhri, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a ce masa al-Hashimi, wanda gidan Banu Hashim yake radiyallahu sallallahu alaihi wasallam. Az-Zuhri wani faɗan ƙabilu Zuhra, daga wannan Zuhra ɗin da aka ambata, Ibn Manafin ibn Zuhra ɗin. Ahadil asharatil mashhudi lahum bil janna, ɗaya daga cikin mutane 10 da suka karɓi shaidar su ta shiga aljanna. Qala, ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'uduni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo wajena, yana yi mun dubiya, manufa yana duba ni saboda rashin lafiya, ama hajjatil wada, a shekarar da aka yi hajjin bankwana, min waja'in ishtadda bi, saboda rashin lafiya da ta tsananta a gare ni. Fa qultu ya Rasulullah, sai nake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara, kaga dai inda ciwo ya kai mun, ba kaga yanda tsananin da nake ciki na ciwo.
Wa ana zu malin, gani kuma ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnatul li, kuma ba wanda zai gaje ni sai ya ce guda ɗaya nake da ita, ita kaɗai za ta yi gado. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali? Sai yake cewa ya Rasulullahi, na iya yin sadaka da ɗaya biyu cikin uku na dukiyata, in kasa dukiyata uku in ba da biyu a matsayin sadaka, tunda mace ce guda ɗaya ya ƙarama za ta gada. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la, ya ce a'a, man ba bai halatta ba. Qultu, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa fa shatru, to ya Rasulullahi, ina iya rabawa biyu in ba da kashi ɗaya in ban mata kashi ɗaya? Faƙala, sai ya ce la, ya ce wannan ma bai halatta ba. Qultu, sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa thuluthu, to kashi ɗaya cikin uku fa ya Rasulullahi? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce athuluthu, kashi ɗaya cikin uku, wa thuluthu kathir, to ɗaya bisa uku dai, ɗaya cikin uku da yawa, kuɗi ne da yawa. Au qala kabir, ya ce dukiya ce babba. Innaka in tadhara warathataka aghniya, ai ka bar magadanka cikin wadata, khairun min an tadharahum alatan, shi yafi alkhairi akan ka bar su cikin talauci, ya takaffafuna nasa, suna roƙon mutane. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, kuma ka sani cewa babu wata ciyarwa da zaka ciyar, tabtari biha wajha Allah, da kake neman yardar Allah a ciki, illa ujirta alaiha, face Allah ya baka lada a ciki, hatta ma taj'alu fi fimra'atika, har abin da kake sanyawa ma a cikin bakin matarka. Qala, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa fa qultu ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, ukhallafu ba'da ashabi, yanzu sai a barni a Makka ba ko a koma ba tare da ni na koma tare da sahabbaina ba wanda muke tare da su, saboda a Makka abin ya faru a mahajjatul wada, shi kuma yana daga cikin muhajirun, ya yi riga ya yi hijira ya bar Makka, gashi kuma rashin lafiya ta kama shi a Makka, kuma yana jin tsoron zai mutu a Makka, alhalin suna ganin ladan hijirarsu Allah ya cika musu. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa masa innaka lan tukhallafa, ba za a barka ba, idan ma an barka, fa ta'mala amalan, har ka aikata wani aiki, tabtaghi bihi wajha Allah, da kake neman yardar Allah a cikin wannan aikin, in an barka a nan, illa zdatta bihi darajatan wa rif'a, face Allah ya ƙara maka ɗaukaka, daraja da kuma ɗaukaka. Wala'allaka an tukhallafa, kai mai yiwuwa ma a barka, hatta yin tafi abika aqwamun, har waɗansu mutane su amfana da kai, wa yudarru bika akharun, waɗansu kuma su cutu da barinka da aka yi. Allahumma amdi li ashabi hijratahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa raguwar sahabbai gaba ɗaya da suka hijira, sai musu addu'a, ya ce ya Allah ka cika wa sahabbaina da suka yi hijira ladan su, wani fa ka ba su wannan ladan ka cika musu, wala taruddahum ala aqabihim, kada ɗaya daga cikinsu ko guda ɗaya daga cikinsu ya yi ridda, Allah kada ka sa ko da ɗaya daga cikinsu ya yi ridda. Lakin alba'isu, sai dai wato alba'is wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausaya masa shine Sa'ad ibn Khawla, shine Sa'ad ibn Khawla, domin yarfi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mar rafa'i. Rafa'i shine jimami bayan mutuwa. Amma ta bi Makka, saboda ya mutu a Makka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. To wannan fassarar hadisin kenan. To idan muka duba wannan hadisin, kan manta a can baya mun karanta hadisin, hadisi na farko ya yi mana magana akan cewa babu wani aiki da za a karɓa sai da niyya, na duniya ko na lahira. Hadisi na biyu da muka karanta shine a lahira gaba ɗaya ba za a yi maka hisabi da komai ba sai da niyya. Shi yasa aka hallaka waɗannan mutanen, aka ce za a tashe su akan niyoyinsu. Mun karanta wannan, mun sani. Sannan kuma muka zo muka karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana maka a cikin hadisai, manufa hadisi wanda ya biyo baya, cewa idan abu ya tsere maka za ka iya riskar wannan abin da niyya, walakin jihadun wa niyya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana yin abu ma uzuri ya tsare ka, kamar wanda ba su iya bin sa yaƙi ba, To niyyar su za a ba su ladan wannan niyyar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani kwari ko tudu ko wahala da aka sha, suna zaune a Madina amma suna da irin ladan waɗannan suka wanda suka zamanto sun tafi wannan yaƙin na Tabuka, yaƙi mai wahala. Abu na huɗu shine mun karanta a baya kan cewa idan kai aikin alkhairi da niyya mai kyau amma ya fada ba inda kai zaton ya fada ba, Ubangiji zai baka ladan wannan abun. Shine hadisin Ma'an, wanda shine hadisin ƙarshe da muka yi, wanda ya je ajiye kuɗi kuma ɗansa ya je ɗau wannan sadakar. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laka ma nawait, abin da kai niyya Allah ya cika maka wannan ladan, tunda dai ladan Allah kake nema. To wannan misali mun ga waɗannan abubuwan. To a wannan hadisin da malam ya kawo sai ya ƙara buɗe wani shafi na daban a babin niyya. Wannan shafi ne daban a babin niyya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na farko yayi maganar mata da 'ya'ya, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin kuma waɗanda ma abin da baka yi zato ba, wanda guda ukun nan gaba ɗaya manzon Allah ya faɗa. Amma bari mu duba hadisin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ja'ani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya udini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je dubiya, manufa kenan ashe sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa dubiya, ba hasali ma ya zamanto da wato matsayinsa da ɗaukakar da Allah ya yi masa, amma zai iya tashi ya je dubiyar ɗaya daga cikin sahabbansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai ya je tarar da shi saboda ciwo yayi ciwo. Kuma wannan al'ada ce, idan ciwo yayi ciwo mutum yake ganin kamar ba zai rayu ba a lokacin, kuma sai ya zamanto akwai abubuwa da mutum yake iya halartowa gaba ɗaya. Saboda kamar yadda malamai suke faɗa, idan mutum ya zamanto ya ga kamar mutuwa zai yi, ikhtisarin rayuwa ake mar, manufa takaita masa rayuwar ake, sai ya ga cewa me bai yi ba da wanda ya kamata a ce da a ce za a bar shi dan wannan lokacin da ya yi, me kuma ya yi wanda da a ce za a bar shi da zai zamanto zai yi da na sani ko ya tuba da irin waɗannan abu. Wanda kuma wannan bai takaita ga musulmi ko wanda ba musulmi ba, duk gaba ɗaya akwai waɗannan abubuwan suka zo. To Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya zamanto sai ya tuna cewa yanzu gashi zai tafi, gashi kuma yana da dukiya mai yawa, wa ana zu malin, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna ne. Kaga yana daga cikin goma da aka ce suna da aljanna. Kuma a cikin goma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a wannan hadisin, gaba ɗayan su guda goma ɗin dukkan su masu kuɗi ne. In ka ɗauke mutum ɗaya, mutum ɗaya ne kawai ba mai kuɗi ba ciki, shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Shine ba shi da kuɗin su, bai kai kuɗin su ba, saboda shi dama ba ɗan kasuwa ba ne, kuma ba wato yanayin yanda ya taso ba irin yanayin su, amma dukkaninsu masu kuɗi ne. Masu kuɗin kuma ba wai a cikin sahabbai za ka iya cewa wai koma baya ba ne, na gaba gaba ne. Wanda kuma wannan shine ke tabbatar mana cewa dukiya, wato dukiya komai yawanta a hannun bawan Allah salihi, wannan alkhairi ne mai yawa, saboda da shi ne suka taimaki musulunci. Domin misali ka ɗauka Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ce ba mai kuɗi ba ne, ko misali Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ba mai kuɗi ba ne. Duk waɗannan abubuwan da za ka ga cewa an sha wahala a yanayin yadda aka gudanar da musulunci. Ko Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu wanda yake ɗaukan kuɗin a bayar a yi ayyuka waɗanda za ga cewa inda babu wannan ba za a yi ba. Saboda haka asalin kuɗi ba kamar yadda misali daga wani lokaci aka samu saboda ɗagawar kuɗi. A karatun farko na faɗa lokacin a shekara 500, 600, sai zamanto wato bautar kuɗin ya sanya dole waɗansu kuma suna ganin cewa dole su ji tsoron kuɗin, wato tughyanul maddiya, materialism, sai zamanto shine kawai, in babu shi kawai shirme ne. To daga nan sai aka fara samun waɗansu kuma sai suka fara yin wa'azi cewa gaba ɗaya a gujewa waɗannan abubuwan. To daga nan aka samu wannan fahimtar sai ta zamanto guda biyu, wato waɗansu suna koriya, waɗansu suna tabbatarwa. Amma asalinsa a tarbiyyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan matsalar, saboda ba a zaman kuɗin bai zamanto a cikin zuciyarsu ba, kuɗin a hannun sahabbai yake. Da bambanci ya zamanto kuɗi a zuciyar mutum da ke wanda in an taɓa zai ji kamar ana kartar zuciyarsa, da kuma kuɗin a hannunsa yake zai iya aikin dukkan alheri da zai yi ko kuma abin da zai biya wa kansa buƙata ta duniya. Ina fata an gane. Saboda haka Sa'ad ibn Abi Waqqas mutum ne mai kuɗi na gaske. To da ya ga cewa misali an yi mar wannan ikhtisarin, sai ya ga wannan kuɗin ya kamata a yi wani aikin alkhairi. Ba wai da baya yi ba ne.
Amma yayin da mutum zai koma ga Allah yana tunanin ya ƙara wannan aikin alkhairi. Kuma da ke wannan ɗabi'a ce, shi yasa mu a musulunci aka baka damar za ka iya yin wasiya da 1/3 na dukiyarka. To wanda ya iya tambaya ya ce, duk da babin fiƙihu ne ban cika son shige shi ba, wanda ya iya tambaya ya ce, to me zai sa ba zai ba da sadakar kuɗin ba gaba ɗaya, me zai hana? Abin da ya sa ba zai halatta a yi wannan sadakar ba saboda yana rashin lafiya, kuma wannan rashin lafiyar ana jin kamar zai bar duniya. Da yayin da mutum ya fara rashin lafiyar da ake zaton kamar ba zai rayu ba, ko ya ba da wannan kuɗin shirme ne, za a dawo da wannan kuɗin. Na fata an fahimta. Sai dai kawai in a fitar a cikin 1/3 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa wannan izinin. Saboda haka yar Abu Ishaq Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ɗaya ce da shi a Hijjatul Wada, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bar, wato zai yi, aka yi Hijjatul Wada. Yaushe aka yi Hijjatul Wada? Daga Hijjatul Wada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙara shekara ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ne a wani wata? Wani wata? Rabi. To yayi wafati a Rabiul Awwal. To in ka ɗauka daga Hijjatul, daga Zulhijja, kaga wata biyu kawai zaka ɗauke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dawo Madina shikenan, bayan wannan wata biyun sai yayi sallama da mu ya koma ga ubangijinsa. To kaga a wannan lokacin yar Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ɗaya ce da shi, ba namiji. Duk da akwai Abu, ana ce mar Abu Ishaq, amma watakila ya mutu saboda ‘ya'yan nasu sukan mutu. To yana da ‘ya guda ɗaya. Amma lokacin da zai bar duniya yana daga cikin wanda suka zamanto sun assasa waƙafi. Waƙafi shine mutum ya ce wannan dukiyar tawa, yana raye lafiyarsa kalau, ya ce wannan gidan nawa ko wannan dukiyar tawa ko wannan kadarar tawa na bar shi ne waƙafi ga musulmi ko kuma ga 'ya'yana. Waƙafi kala biyu ne, akwai waƙful ahli wa zurri, na zurriyar mutum. Sannan kuma akwai waƙafi da mutum yake wato raguwar mutane, ko ya ware su ya ce wanda suke karatu ko kuma masallaci ko makaranta ko wani abu makamancin haka. Na ba ta an gane. Kuma wannan waƙafin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci suna da shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana da shi a abin nan gonar da ya samu a Tabuk ko Fadak. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da waƙafi. Wannan waƙafin ya yi ne, gida ne ya ware babba da ciyar da gidan da komai da komai na gidan, kawai saboda 'ya'yansa mata wanda idan mazajensu ko sun mutu ko an sako su. Ya ware wannan gidan, ya ce wannan gidan ba na sayarwa ba, wanda zai sayar ba, bai halatta a sayar ba, bai halatta kuma a yi komai da shi ba, sai dai kawai a yi wannan aikin da su. Mutum zai iya wa 'ya'yansa haka waɗansu ɓangaro, misali baya cikin gado, ko an mutu ba baya cikin gado. To wannan ana kiransa alwaqfu dhurri ko alwaqful ahli, yana na a cikin babun fiqh an yi magana. To Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da wannan abun. Me yasa na kawo wannan? Dan mu tabbatar cewa ashe ba wannan yar guda ɗaya bace kenan. Bayan wafatin manzon Allah ya samu ƴaƴaye da yawa, ba wai kuma wannan mata kaɗai ba, mata da maza, yana da ƴaƴa da yawa lokacin da ya bar duniya, saboda ya yi shekaru bayan wafatin manzon Allah har lokacin Sayyidina Ali kafin ya zamanto ya rasu. Kaga kuma an kai wajen shekara 40 da wani abu a lokacin kafin bayan wafatin manzon Allah, ko hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An fahimta? Saboda haka manufa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ci gaba da rayuwa kuma an amfana da shi kuma bai mutu ba a wannan abin nan. To amma Allah ya kaddara za a gaya mana wani hukunci a cikin wannan. Sannan abu na biyu, mutum ya sani cewa zai iya sadaka a wajen ragowar mazhabobi. In ka ɗauka za ka iya yin da thuluthi. Misali kamar a ce 90,000 ne mutum yake da su ko miliyan 90. To lokacin da ya zo zai wafati sai ga cewa nawa zai iya bayarwa. A wajen ragowar mazhabobi za ka iya ba da misali miliyan 30, shine 1/3 ko? Amma a Malikiya ba ka iya ba da miliyan 30 ba, sai dai ƙasa da miliyan 30, sai dai ya zamanto miliyan 29. Dalili, manzan Allah ya ce a thuluth, dan sai da ya jinjina ya ce 1/3, kai a thuluth kathir, ya yi yawa, kabir, kai kuɗi ne mai girma. To Malikiya suka ce sai ka yi ƙasa da haka. An fahimci abin da mazhabar Malikiya. Wannan dalilin da ya sa malamai suke dan samu, saboda ganin cewa manzo Allah tun da ya ce ya yi yawa ko ya yi girma, to bai kamata ka tsaya nan inda yake ba, sai ka yi ƙasa. Fahimta ce ta malamai. Misali in ka ɗau wancan ka ba da 30 ɗin, Ba wani amma dai wannan fahimta ce kuma su a Malikiya haka ake bi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mar ka'ida guda ɗaya: innaka an tadhara warasaka aghniya, ka bar 'ya'yanka cikin wadata shi yafi akan cewa ka bar su suna roƙon mutane. To amma a cikin wannan manufa a babin misali, babin a aikace kenan, salaf da yawa za mu samu labarin cewa waɗansu iya abin da ya zamanto ya sawwaka, ba wai ƙoƙari suke tara musu domin su ɗin ba. Yawanci sukan ɗora su akan hanya ya zamanto su sake su, ɗora su akan hanya su sake su, saboda tajriba ya nuna da yawa tun a lokacin can da halifofi, tun a lokacin sahabbai suna raye, cewa idan mutum ya bari ɗin a ƙarshe ɗin ba a saba sai sun dawo sababbi suna nema. Ba ta an gane. Saboda haka yawancin ba ɗora su akan hanya ba shine zan ba da misalin wannan kissar ta Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ibn Abdul Malik halifa ne na musulmi da kuma Umar ibn Abdulaziz. Umar ibn Abdulaziz shi ma halifa ne a lokacin Banu Umayya. Umar ibn Abdulaziz ya yi tashe, ya yi kuɗi, ya yi waye, da aka naɗa shi halifa kuma sai dawo baya. Komai sai da ya rabu da shi, komai sai da ya rabu da shi, har sai da ya zamanto ana fita da zakka a kewaye gari, na mai karɓa ya ce Allah ne ba na buƙata. A lokacinsa aka yi wannan yanayin. To shi kuma Hisham ibn Abdul Malik suna daga cikin wanda suka tara kuɗi a lokacin Banu Umayya ɗin, tunda ya riga Umar ibn Abdulaziz. Ɗaya daga cikin halifofi bayan ya hau ya zamanto halifa, to ɗaya daga cikin manyan malamai sai suka shiga wajensa. Ya je, tunda dole ne ya je mar mubaya a ƙa'idar musulunci, dole ka je kai mubaya. Ya je zai mar mubaya, sai ya ce yi min wa'azi. Sai ce kana son yi ma wa'azi ne da abin da na gani ko da abin da na ji? Ya ce da abin da ka gani. Ya ce ya amiral mu'minin, ya kai amirul mu'minin, da idona na ga Hisham ibn Abdul Malik ya bar duniya ya mutu da matansa guda huɗu, kowace a cikinsu ta gaji fiye da 800,000 alf dinar. Dinari ba wai dirhami ba, dinari shine muke rubu'i, shine daidai da mafi ƙarancin sadaki ko in raba shi gida huɗu. To irin wannan sai da ta gaji miliyan 8 na dinari, na zinariya, kowace a cikin tumuninta kenan, kowace sai da ta samu. Sannan kuma na ga 'ya'yansa sun gaji kaza, sun gaji kaza, sun gaji kaza. Kuma na ga Umar ibn Abdulaziz ya bar duniya. Umar ibn Abdulaziz ya bar duniya, abin da ya bari shine ya bar dirhami, dirhami ba dinari ba, wani ba abin nan azurfa kenan, ba zinariya ba. Ya bar dirhami guda 18. Dirhami 4 aka sai mar kabari, sai da kabari ake tun a can daɗin nan ne mai. Aka sai mar kabari da shi. Dirhami 3 aka sai mar likafani da shi. Saura nawa? Saura 12. Kuma ragowar 'ya'yan nasa, ya ce ragowar kuma aka raba 'ya'yansa, ya abin da suka samu kenan 'ya'yan halifa. Ya ce amma da idona na ga 'ya'yan Umar ibn Abdulaziz a zama a lokaci ɗaya, na ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa a kasuwa an zo an roƙe shi wani abu, na ga ya yi kyautar doki guda 100 da kayan dokin a kansa. Ya ce na gani kuma da idona 'ya'yan Hisham ibn Abdulmalik ba ɗaya ba ba biyu ba suna roƙo a kasuwa suna bara. Ya ce wannan abu ne da na gani da idona, ba wai abu ba ne na sai mar wa'azi da wannan kuma ya tashi ya fita. Abinda nake faɗa a nan, wato wannan an tazara warathataka kar ya zamanto shine babban burin ko kuma manufar. Manufar ya zamanto lokacin da Umar ibn Abdulaziz, lokacin da aka bar shi yake cewa me ka bar musu, yace na bar musu tsoron Allah. In ya zamanto yanda na yi tarbiyyar cikin tsoron Allah, to Allah ba zai bar su ba, zai kula da su. Amma idan ya zamanto akasin haka ne, ko na yi musu abin da na yi musu, babu abin da zai amfanar da su. To amma dai wannan mutum ya kula da shi. Kuma yawanci nakan ba da shawara kan cewa maimakon ya zamanto mutane ana mutuwa ana barin gado, da mutane in suka canza salo yanda da yawa aka canza tun lokacin sabbai, kuma ka'ida ne a yi waƙafi ya fi a yi ya fi a ya zamanto a bar waɗansu gadon ba. Ban ce a ɗebe gadon gaba ɗaya ba, amma in aka yi waƙafin.
Akwai kuɗin wanda za a iya yin wakafi akan wani kuɗi da za a ware, za a rinka juya a ce wannan kuɗin makarantar duk 'ya'yana ne da jikokina da waye da duk wanda ya ɗau layi kaza. Mutum ya yi wakfu zurri ne kuma halal ne, kuma malamai sun yi tun lokacin sahabbai, tun lokacin sahabbai ake yi. Ko kuma mutum ya ware waje kaza ya ce waje kaza na kaza ne, saboda ko a yanzu ɗaya daga cikin matsaloli da ake a nan, za a zo a yi rikicin gado, za a raba gidan gado da waye da waye, sai ya zamanto wata 'yar uwar mutum in ya zamanto mijinta ya rasu ko sun rabu da mijin, in ta dawo unguwarsu ba ta da waje ko gidansu ba ta da waje, sai ga ana ta kame kame, kuma yayyanta watakila an ɓata lokacin da dama aka yi shari'ar gado, an je an yi rigima, an yi abin da ba daidai ba, shikenan. Sai kuma ga mace da ita da 'ya'yanta, 'yar uwarka ta jinin kawai tana ta tafi neman haya a wani waje can, babu miji babu komai. Ina ganin gatan da za a yi watakila waɗanda suke da halin idan suka yi wannan za su tserar da abubuwan da inda za su waigo da baya bayan sun rasu ba za su ji daɗin ganinsa ba. Malam Allah ya man rahama, wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, wanda shine dalilin da yasa Imam Nawawi ya kawo. Na faɗi waɗancan abubuwan da aka yi a cikin babun niyya. To nan a babun niyya shine mutum idan ya yi aure me yake wajaba a kansa? Ciyarwa, haka ne? Tufatarwa wajibi ne, wajen da za ta zauna wajibi ne. An gane? Abin da ka aikata na wajibi ba abin da za a gode maka ba ne. Ba abin da an fahimta? Ba abin da za a gode maka ba ne. To misali idan mutum ya auri matarsa dole ya ci da ita ko ya ƙi ko ya so. Idan kuma bai ci da ita ba yana da me? Yana da alhaki kansa, tunda in dai yana da dama ya ƙi to yana da alhaki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayyi man yaqut. Babu laifi da yafi girma kamar mutum ya tozartar da wanda ciyarwarsa take karkashinsa. To saboda haka kaga ciyarwa, ciyar da ita wajibi ne. To mutum sai ya zamanto sai ya ci da ita, aga ya aikata wajibi, abin da yake wajibi ne akan ka ko ka ki ko ka so dole ka yi. To kana da lada abin da ya zamanto wajibi ne, in ka ƙi kana da alhaki. To shine ɗaya daga cikin fassarorin da yake cikin wannan hadisin, tunda a can baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko hadisan da malam ya kawo ba a kawo wannan ba. Saboda haka abin da yake wajibi a kanka ka ci da ɗanka, kana tunanin dole tunda kai kayi foshi kawai ya zamanto wato wajibi a kanka. Idan ka ci da shi, duk ciyarwar da kai mar da shi ko matarka ko kuma wani wanda wajibi ne ka ci da shi, kana da lada. Mutum ya ɗau wannan, amma ba za a baka ladan ba sai yanda ya zo a cikin hadisi. Za ki karanta hadisin muga mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah. An fahimta? In ka ciyar da abin da ka ciyar amma tabtaghi biha wajha Allah, sai ka yi niyya. Saboda haka da zaka shekara 10 kana ciyar da iyalinka, kana ci da ɗanka, kana waye ɗin nan, in babu wannan niyyar cewa dan ka samu lada ne, baka da wannan ladan. Na ba da an gane. Saboda haka yana da kyau mutum ya zamanto duk lokacin da zaka sai abinci ko a ƙarshen wata ne ko a ina zaka kawo, ka yi tunanin cewa kana son ka samu ladan waɗannan abubuwan. Kuma wannan yana taimakawa. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ba da misali sai ba da misali da mace. Ko mutum zai ciyar da matarsa. To wannan a ciyar da mata, kasan ka'ida guda ɗaya za ta iya faruwa kuma tana faruwa, wanda ita ce ka'ida da tafi kowace ƙarfi. In bai faru ba shine ma za ka yi mamakin ka ce ya kai bai faru ba. Shine za ta iya cewa ba ta taɓa ganin alheri a wajenka ba, tunda ta shigo gidan nan banda wahala mai take sha. Wannan ka ɗauka kan cewa fa zai faru. An fahimta? A tunda manzo Allah ne ya faɗa yi, ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dara kullahu qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka ɗauka abin zai faru. Saboda haka ka shekara 20 kana ci da ita, wataƙila tun ana ba a san yadda kake shan wahala ba, ba a san yadda kake kaza ba, ka je ka sha wahala, ka tuka mota, ka yi waye, ka faɗi tashi, ka zo ka bata. Bayan wannan shekarun gaba ɗaya, wataƙila ta yi 'ya'ya, tana ganin cewa abin nan ba da ya faɗa ta ce ba ta taɓa shan wannan wahala. To wannan hadisin shine zai cece ka a wannan yanayin. Ta ya zai cece ka? Shine ka yi tunanin cewa dan Allah ka yi. Idan ka yi dan Allah, dama ba Idan kai abu dan Allah, la nuridu minkum jaza'an ne wala shukura. Ko ta gode ko kar ta gode, ita ta jiyo. Ko ta yaba ko kar ta yaba. To idan aka faɗa maka wannan abin, ba shine abin da yake faɗa a wannan zamanin ba, sai mutum ya ji ya kamu da ciwon zuciya. In duk abin da ya yi mata, ya yi wa iyayenta, ya yi wa kaza, ya yi kaza, ya yi mata kaza, amma yau ita ce za ta yi mar kaza. To idan mutum dan Allah ya sai ya zamanto sai kawai ya yi murmushi ya dariya. Shi yasa aka ruwaito Abu Dharr al-Ghifari wata rana matarsa ta irin wannan hayan, ya ce lan ta aduwara ba dai ki wuce wannan abun ba. Ai ya ce me ba ta wuce ba? Shi ai manzo Allah ya gaya mana law ahsanta ila ihdahunna dara kullahu qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Za ta iya ce mun tunda muke tare da kai ban taba gano wani alheri tare da kai ba. Zai ba ta wuce nan ba, iya nan ne, kuma ba ta iya wucewa ba. Saboda haka duk abin da ta yi sai kawai ya yi murmushinsa, kawai ya ce dama iya nan ne, ko shikenan, kuma ya ci gaba da abinsa. Ba zai sa ya fasa ba, saboda kun san ana fasa. Namiji idan aka yi mar irin wannan zai iya zamantowa daga wannan ranar ya daina wannan abin kenan. Kuma su ne galibi, saboda ɗabi'a ce ta kuma namiji. Shi idan aka nuna mar cewa bai isa ba a wannan wajen, zai nuna cewa kuma ya isa. Da yana kawo buhu sai ya daina kawo buhun, sai a koma awo kaɗan kaɗan, misali ɗan kaɗan abin da zai zamanto mata ya sara. In ana bayarwa da yana ƙari, zai zamanto keke da keke. To abin da zai kuɓutar da mutum a wannan kawai mutum ya zama tabtaghi biha wajh Allah. An fahimta? Sai ya zamanto kai zuciyarka fes, kamar yadda muka ce ɗaya daga cikin amfanin niyya shine niyya na hana ka samun ciwon zuciya, saboda ka san kawai kana da ladanka, kuma wanda kai dan shi ya karɓa, ko da wanda yake ganin cewa ka yi mar ɗin ya yi butulci, ba ruwanka da shi. To wannan hadisin zai koya maka. Sannan wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu wanda shi kuma misali in ka ɗauka a matsayin wajibi ne ka ciyar da ita, haƙƙi ne. To amma a cikin hadisin sai aka ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, ya ce wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha, sai an baka lada akai, hatta ma taj'alu fi fimra'atika, har abin da kake sanya a bakin matarka. Wannan fassara biyu ce a ciki, saboda akwai lafazin da ya zo hatta ma tada'uhu fi fimra'atika, abin da kake sawa, wada'a shine sanyawa. Sannan kuma tarfa'uha, akwai lafazin da ya zo tarfa'uha, kai kake ɗauka da hannunka ka bata, wani ba kai ka gutsuro miyar ka wataƙila ko naman ko wani abin nan ɗin ka sa mata a bakin ta. Wannan haƙƙi ne ko ba haƙƙi ba ne? Ba haƙƙi ba ne, kyautatawa ne, husnul ishra ne ko? To kaga a husnul ishra kana yin wannan ne dan me? Dan wataƙila ka ribaci zuciyarta, ka ribaci zuciyarta. To wannan ribatar zuciya da za ka yi misali a matsayin matarka, wannan kamata ya zamanto tun da kai kana da wata manufa. Mecece manufarka? Shine ka samu yardarta, ya zamanto kuma a samu daidaito. To idan ya zamanto har wannan kai da niyyar cewa kana neman Allah ya baka lada a daidaita, sannan kuma ya zamanto ka samu lada, sannan ka samu abin da kake so, to wannan ma za a baka lada a ciki. Saboda haka fassarorin guda biyu, ko dai na wajibi za a baka lada, ko kuma na wanda ba wajibi ba, kyautatawa abin da ba lallai ba ne misali, to wannan ma za a iya baka lada. Saboda ka ɗauka ka sa misali, tana yawa ba al'ada ba wuce ba ce ko wani abin nan ɗin, kamar yadda yawanci nake faɗa, na ce inda ce mutum zai je gida kawai yanzu kawai an zauna za a ci abinci ya ɗauka ya bata, sai ina jin sai ya zamanto wani abu, wani abin tambaya, wannan kuma miye, kuma me ya faru? An samu sallah ko wani abu, saboda ba yanayi ba ne, ba yanayi. Kuma idan da ita ma za ta yi, ita ma za ta samu lada. Ita ma idan ta yi wannan abin za ta duk abubuwan guda biyu ne. In ta ci da gida, saboda namiji ba shi da shi, tana da lada a irin wannan ladan. Haka shi ma namiji idan ya zamanto ya yi haka, idan ya ɗauka ya bayar, haka idan ta ɗauka ta bayar misali. An fahimci wannan? To wannan kaga abubuwan guda biyu ba mu same su a waɗancan hadisan na baya ba, babu niyya kenan. Saboda haka mutum in zai yi abu zai sauke wajibi, ya rinka halarto waɗannan abubuwan. Kuma kamar yadda na faɗa a baya ne, a hankali a hankali mutum yake wato zai rinka dawo da su har ya zamanto ya zame masa jiki. Amma misali ba wai rana ɗaya ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa wa Sa'ad ibn Abi Waqqas abubuwa guda biyu. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana jin tsoron cewa a bar shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mar wato yanda kalmar ta fito, ya ce innaka lan tukhlafa, ba za a bar ka ba, ta amala amalan, har ka aikata wani aiki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa ya ce mar a bar shi Ba za a barka a Makka ba har ka yi wani aiki. Sai malamai suke cewa wannan kamar mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kimsa masa, ya nuna mar cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas wannan ba rashin lafiyar da zai bar duniya ba ce. Saboda ya zai wanda zai bar duniya kuma ana kwadaitar da shi cewa zai zo yi wani aiki na alkhairi, har zai zo ya samu lada, har zai zo ya yi. Sannan kuma da ya ƙara mar sai yake cewa mai yiwuwa ma Allah ya barka. Kaga idan aka ce tukhlafa, zai barka a Makka kenan ko? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi wani abu na nesa, kamar yadda malamai suke faɗa, yayi ishara zuwa gare shi, Allah zai bar shi yayi tsawon baya, yayi doguwar rayuwa. Bayan yayi doguwar rayuwar nan mutane su amfana da shi, domin shi ne ya zauna ya daidaita lokacin da aka zo yin shura. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu aka soke shi ya faɗi zai mutu, sai ya ce ga mutane guda shida, ya zamanto a cikinsu a fitar da wanda za a fitar ya zamanto halifa bayana. Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ne ya fara sauka, yake cewa ni a janye ni, ba ni a ciki, amma ku zaɓa a tsakaninku. Zubair ibn Awwam shi ma ya ƙyale, yake cewa shi ma ya janye ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Talha ya zamanto duk sun jajjanye. Da suka jajjanye sai aka ce to kai Sa'ad ibn Abi Waqqas, kai ne za ka zamanto ka je ka tattauna da kaga cewa wanne ne zai zamanto mutane ahlul halli wal aqdi, waɗanda su ne za su yanke, waɗanne ne suka yanke a ciki. Sa'ad ibn Abi Waqqas kuma yayi, mutane suka karkata ga Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu ya zamanto halifa. To wannan zama halifan nasa yana daga cikin abin da mutane suka amfana da shi, muminai kenan. Sannan waɗansu kuma suka cutu da shi saboda har yanzu suna zagin sa. Har yanzu ana zagin Sa'ad ibn Abi Waqqas akan wannan abin da yayi da bayan waɗannan abubuwan da ya zamanto yayi. Saboda haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara cewa waɗansu za su amfana, waɗansu za su cutu da shi, shine abin da ya tabbata akan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Gashi nan kuma har izuwa yau ɗin nan wanda suke jin daɗin kasancewarsa sabon manzon Allah suna nan suna amfana da shi, waɗanda kuma ba sa jin daɗi suna nan suna cutuwa akan haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa sahabbai gaba ɗaya da suka hijira ba wanda zai ridda. Wala tarudda ala aqabihim. Manzo Allah ya ce Allah kar ka sa ko ɗaya daga cikin su yayi ridda. Kuma Allah ya karɓa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tabbas. Saboda haka babu ko ɗaya daga cikin sahabi wanda ya hijira daga Makka ya koma Madina aka samu yayi ridda, babu wannan sahabin. To Sa'ad ibn Khawla ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam wanda a Makka ya rasu. Ba wai wannan ƙarin maganar Ibn Uyayna ce ba cikin hadisin ba ne, misali ba ruwayar shi ka wannan Sa'ad ibn Abi Waqqas ba ne yake faɗa. Sa'ad bai mutu a Makka ba, amma Sa'ad ibn Khawla wanda shi ma sahabi ne ya rasu a nan Makka, wanda shi ne abin tausayi kan cewa duk wanda ya hijira tashin hankalinsa a ce ya dawo Makka da zama gaba ɗaya ko ya mutu a Makka, saboda sai suke tunanin kamar hijirarsu ta rushe. Shi yasa manzo Allah ya adda Allahumma mdi li ashabi hijratahum, Allah ladan hijirarsu ka tabbatar musu da ita. Wannan kuma yana nuna maka cewa gaba ɗaya tunda suka bar abu dan Allah ba sa ƙara tunanin su dawo har ma su zauna a Makka ɗin. Wanda bayan lokacin hijjatul wada, bayan an buɗe Makka ne, bayan an yi Fathu Makka ne, suna da gidajensu, suna da 'yan uwansu, amma ba su ƙara waiwaya sun kalla ba, saboda inda manzon Allah ya zaɓa musu da Allah ya zaɓa musu sun fi ƙaunar wannan wajen akan wajen da zuciyarsu take so. Na ba ta an gane wannan. Saboda haka wannan ƙari ne akan cikin niyya da za mu kalla. Abin da yake haƙƙi a kanka rinka halarto niyya. Abin da yake ma kyautatawa ce kana neman ribatar zuciyar wani, halarto niyyarka, to wannan niyyar sai ya zamanto ikhlasin ya shiga ciki, ka yi dan Allah ko ba za ka yi da na sani ba. Hadisi na gaba, ana Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum, rawahu Muslim. Wannan hadisin na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, malam yake cewa qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yanzuru ila ajsamikum, baya duba zuwa jikkunanku, zuwa jikinku, wala ila suwarikum, ko kuma dirinku ko kuma surarku, walakin yanzuru ila qulubikum, yana duba ne da abin da yake cikin zukatanku. Rawahu Muslim.
Muslim ne ruwaito wannan hadisin. Wato yana cikin babin niyya ne wanda zahiri ne shigarsa cikin babin niyya, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba wai girman jiki yake dubawa ko kyan jiki ko kuma yanayin jiki ba. Kyan jiki abu ne mai kyau, yakan zamanto ya samu, idan ya samu abu ne mai kyau. Ubangiji ne subhanahu wata'ala ya ba mutum falala. Shi yasa ma har sai na Umar radiyallahu anhu ta kasance idan mutane sun zo za yi misali sun zo za su wajensa, akan yi ƙoƙari a duba wanda ya zamanto shine ya fi zamanto a kyan wanda zai manufa ba za a kyamaci yanayin kamarsa ba, a ce ya yi magana. Kuma shi yasa har mala'ika da yake zuwa da Dihiya, sifar ti Dihiya Ibnu Khalifa al-Kalbi, ai Dihiya ba mummuna ba ne, shi yasa mala'ika Jibril yake zuwa a ciki. Saboda haka inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Saboda haka idan kyau ya abu ya zamanto mutum ya yi ƙoƙari jikinsa ya yi kyau, wannan abu ne wanda mutum zai yi ƙoƙari ya himmatu ko ya gyara idan ya zamanto zai iya gyara. Wala ila suwarikum, ko kuma surarku, wannan a ce dogo ne, wannan a ce gajere ne, wannan ba shi ba ne muhimmi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Wanda zai zamanto ba shi da wannan surar kuma ya zamanto ya fi kusaci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Misali guda biyu, kamar yadda nace sai na Umar radiyallahu anhu yana faɗar wannan balauna ahsanuhum sura, kamar yadda ya zo a cikin athar ɗin. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misali yake cewa rubba ash'ath aghbara madfu'un alal abwab. Zaka iya samun mutum wato kaca kaca ba shi da kyan gani, idan ma ya zo ya tsaya a ƙofar gidanka za ce kai bar mun ƙofar gidana, ba na son ga irin ku a nan ƙofar gidan. Idan da zai zo in ka gan shi sai ka kore shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akan samu irin wannan, law aqsama ala Allah, da zai yi wa Allah alwashi, ya ɗaukar wa Allah, ya yi wa Allah alwashi, la abarrahu, Allah ba zai bar shi ya zamanto wannan abin bai cika mar ba. Da zai ce misali yanzu, misali a ce a lokacin bazara, ya ce Allah yanzu ina son ka saukan mana da ruwan sama, Ubangiji sai ya saukan mana da ruwan sama. Amma kuma ka gan shi a yanayinsa kace-kace babu abin nan, kaga saboda Ubangiji subhanahu wata'ala mai ba duban surar yake ba, amma yana duban abin da yake zuciyarsa. Irin waɗannan akwai su, irin Albara ibn Azib yana daga ciki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in da ya addu'a, in da ya ce Allah kaza nake so ka yi, to Ubangiji sai ya yi. Shi yasa lokacin da aka je yaƙin Ridda, lokacin an yi Musailama ya wahal da musulmi, an kashe musulmi da yawa, suka samu Bara, tunda sun sa abin da manzon Allah ya faɗa a kansa, suke cewa Bara ka yi mana addu'a Allah ya ba mu nasara. Sai ya ce amma da sharaɗi. Wace me sharaɗin? Ya ce ni kuma yin shahada a nan, manufa sai dai in mutu. Na yawancin su za ga irinsu idan an yi sai ga cewa wani lokaci sai dai su ya zamanto a ƙarshe, saboda kar mutane kuma su zamanto fitina a ita zuwa wajen su ana ta abin nan ɗinsu. Suka ce to ya za a yi mana addu'ar, yana yin addu'ar kuma a wannan yaƙin ya yi shahada. Saboda haka wato himmatuwa da jiki ba shi ba ne muhimmi, amma ba wai ana nufin kuma a sarayar da wannan jikin ba. Shi yasa ai munafukai da Ubangiji subhanahu wataala ya tashi sifanta mana su, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, jikkunan su za su baka, za su burge ka, su baka sha'awa, munafukai kenan. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, idan suka yi magana ma saboda iya maganar su da burgewar su dole zaka saurara. Har shi yasa kafirai ma suke wa musulmi wani lokaci, wato idan sun zo za su yi musu gori, za su ce nahnu ahsanu athathan wa ri'ya, mun fi kyan yanayin wajen zama, wa ri'ya kyan gani ma, haka ne. Kuma shi yasa lokacin da Fir'auna ya ga Annabi Musa shi ma ya goranta mar, amma ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. To duk irin waɗannan abubuwan Ubangiji saboda ba surar Annabi Musa yake kallo ba, ya kalli kuma Fir'auna masha Allah, a yana kallon zuciyarsu ne. Walakin yanzuru ila qulubikum, yana duba zuwa zuciya. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Akwai afar ko hadisi da ya zo a cikin Dara Qutni, Imamu al-Iraqi ya inganta shi a cikin Hamlul Asfar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku za su halarci aikin mutum bayan sun tattara wannan aikin, Za a kai wa Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda yake ɗauka ayyukan muminai zuwa illiyin. Maktuman, manufa an yi silin ɗinsa, manufa an rufe shi. A kai wa Ubangiji subhanahu wata'ala, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ku waɗannan aikin banza ne, a watsar, a watsar, a watsar gaba ɗaya. Sai ya ce amma ku karɓi wancan, ku karɓi wancan aikin ayyukansa wanda mala'iku su ce ai ya Ubangiji bai wannan ba. Sai Ubangiji ya ce musu ai yayi niyyar yin wannan a cikin zuciyarsa, ku rubuta mar ladan wancan, ku rubuta mar ladan kaza, ku rubuta mar ladan kaza, ku rubuta mar ladan kaza. Ba don komai ba, saboda zuciyar tasa yayi wannan niyyar. Saboda haka ba a karɓi wanda ya aikata a aikace ba, amma kuma an karɓi wanda ya zamanto zuciyarsa ta zamanto ta aikata. To anan akwai matsala. Yawanci misali a wannan zamanin idan kai wa mutum magana sai ce a malam, idan ko ta yi shiga mara kyau ko ta yi tsara, sai a ce a takwa hahuna fa, tsoron Allah fa na nan fa, ba wai a jiki ba ne, dan kawai ta ya zamanto ba ta yi shiga mai kyau ba, ko kuma shi ya yi shiga wadda ba shiga wadda ta dace ba, sai ce kaga tsoron Allah fa nan yake, ka daina wannan, ba duk abin nan. To abin da ake faɗa shine imani idan ya zamanto zuciya a ji tsoron Allah, to wannan sai ya bayyana a jikin mutum, tafiya suke tare. Idan zuciyar ta ji tsoro, to jikin mutum sai ya amsa. Saboda kamar misali wato current ne na wuta, idan ya zamanto current ɗin da wuta a jiki, to jikin sai ya motsa. Idan ya zamanto babu current ɗin a cikin zuciya, to zuciyar ba za ta zamanto ta motsa ba. Saboda haka ba hujja ba ce waɗansu zamanto saba Allah su ce a cikin zuciya. Wannan alama ce da cewa zuciyar ba ta da kyau, shi yasa abin da yake cikin filin ma ya zamanto ya kasa ɓuya. Kuma wannan ciko ne na wannan hadisin. Kuma yawancin hadisan da ake magana, mun za yi magana akan wato ikhlasi da islahun niyya, wannan hadisin za a ga cewa malamai sai sun zo da shi, ba don komai ba saboda kar mutum ya yaudaru da yawa da gyaran jikin alhalin ya manta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya duba, inda ce misali duba mutum zai yi yanayin misali yayi hukunci da cewa jiki da yanayi da ƙoshi da waye ce za manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sai mutum ya ce a to wannan ai abin ba zai hau ba. Dan lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, mutane ai sayyidina Abubakar ma waɗansu suka zo suka rinka gaisarwa, su ji suke shi ne saboda ya fi alamar misali ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama furfura da kasancewa ya abin nan, sai suke zaton shi ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gaya har sai ya gaya musu ya ce ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Dan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 63 da ya bar duniya, ai furfurarsa bata kai 16 ba kamar yadda Anas ibn Malik yake faɗa. Kuma a jiki in ba mutum ya zo kusa da shi bane ba zai gane cewa shi bane. Saboda haka jikin ba shi bane muhimmi, amma zuciyar. To kuma wannan yana shiga har lokacin yanayin tsayuwar mutum a sallah. Misali yanayin yadda zai yi sallarsa, ba yanayin yadda ya wato ya tsaya ya nuna khushu'i a fili shine abin da yake tabbatar da abin da yake cikin zuciya ba. Taƙila kuma ya zamanto zuciyar a lokacin tana wani waje. Saboda haka mutum sai ya yi wato kaffa kaffa da wannan. Na ganin za mu tsaya a nan. Inda akwai tambaya ɗaya biyu za mu amsa. Na ganin za mu ƙara kuma sauri a cikin hadisin. Kaga mukan jima hadisi biyu a majalisi ɗaya kamar yayi kaɗan. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ga mutumin da yake da ikon yin aikata wannan aikin alheri, kuma sai ke fakewa da niyya,
Na'am. Na'am.
ya ƙi ya ce a ni Allah ya bani ladan niyya.
Allah, na'am. Wato ladan niyya sai in mutum wato za mu zo a shine cikon babi guda biyu ne. Babun wannan babul ikhlas, akwai ɗan uwansa, manufa kamar ka iya cewa ɗan tagwai ɗinsa, shine babu sidq. Babu sidq ɗan uwansa ne. Abin da yake in mutum da gaske yake a cikin zuciyarsa, Ubangiji subhanahu wataala ya fi kowa sani. Saboda haka kar mutum ya haɗa biyu, idan ba da gaske yake ba a cikin zuciyarsa kar ya kuma faɗa, saboda anan bai yi ba sannan kuma ya yi ƙarya. Ubangiji kuma subhanahu wataala kaga wannan ya fi zunubi. Gara mutum in ba shi da niyyar kawai ya bari haka, ba da niyyar, ban yi niyyar ba, ya faɗi gaskiya, Ubangiji subhanahu wataala yana tsinkaye a cikin zuciyarsa. Amma kar ya haɗa kansa wato laifi biyu, gashi bai yi ɗin ba kuma sannan ya yi ƙarya, to wannan kuma zai iya kai shi ga babin riya, kuma wannan zai iya zamantowa har ya kai Wani lokaci ya taɓa babin ashirku, shirk, wanda za mu ka zo ƙarshen babin ikhlas ɗin za mu yi maganarsa. Saboda haka yana da hatsari sosai. Amma ladan niyya ai mutum ba shi yake bayarwa ba. Waɗansu hadisan za su zo kuma za mu yi bayanin su, wanda hadisi na ƙarshe insha Allah a cikin wannan babin. Akwai na ganin nan za mu tsaya. Na'am.
Akramakallah, kamar yadda nake an ce idan mutum ya ci da matarsa yana da lada.
Na'am. Idan mutum ya ciyar da matarsa yana da lada.
Kuma su matan suka dafa kuma fa?
Eh, in suka dafa suna da lada, amma su ma sai sun yi niyya.
Eh, don akwai maganar da musamman 'yan yau ana kawo magana na cewa wai ba wajibi ba ne sai sun dafa abinci.
Na'am.
Za su iya cewa ba za su dafa ba.
Eh.
Wani lokaci irin wannan magana musamman wanda yake suke ganin su kansa ya waye ko kuma suke ganin sun fahimci sunna, wani lokaci sai ka ga yana kawo matsala.
Eh. Eh, to inda
Yana da a yi mana bayani.
na farko dai ina jin Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya marhama, ya yi bayani dogo a cikin Adabuz Zifaf, ya kawo hadisai gaskiya. Hadisan kuma su ne wanda shi ya tabbatar da cewa wajabcin cewa za ta yi wannan dafawar a gida. Shi na Sheikh Nasir kuma hadisan nasa masu ƙarfi ne, hujjojinsa kuma masu ƙarfi ne akan wannan babun. To misali, amma in ta ce ba ta yi ba, amma koyaushe a tuna abu guda ɗaya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi biyayya matuƙar ba sabon Allah ba ne. Idan an ce dafa ta ce ba za ta yi ba, ta saba wa Allah, saboda an ce mata dole ta yi biyayyar wannan abin tunda ba saban Allah ba ne. To amma misali niyya, ita kuma ta yi niyya don ta samu lada, wannan yana daga cikin abubuwan da da yawa malamai zaka suna yi musu magana, musamman a irin da azumi ko da waye, za su iya zamantowa zamansu a kicin, tunanin cewa wani zai sa wannan loman a bakinsa ya fi ladan mijin nata da ya je zauna a masallaci ta karatun Ƙur'ani. Saboda kamar ita ce ta ce wanda ya buɗe baki da shi, manufa ya buɗe baki da wannan abincin, kaga tana da ladan ciyar da wannan, duk da ba ita ta kawo abincin ba. Kamar irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata a ɗaya hadisin, yake cewa idza anfaqatil mar'atu fi baiti zawjiha ghairu musrifatan. Wani fa abinci ne ka kawo a gida, sai ta ga waɗansu masu buƙata sun zo, ita kuma sai ta ga cewa ya kamata ta ɗauka, sai ta ɗauka sai ta ba su. Allah zai ba ta lada. In a ce akwai storekeeper wanda yake ajiye, Allah zai ba shi lada. Sannan kai ma kuma da ka kawo tun da naka ne, Allah zai baka lada. Kaga kenan idan ta dafa abinci da niyyar cewa waɗannan masu shan ruwan zan dafa saboda samu, wato zan dafa saboda ya zamanto mutane su ji daɗin wannan abincin, samu kwanciyar hankali, to tana da wannan ladan wannan dafawar. Amma idan ya zamanto ba ta yi wannan niyyar ba, kawai dai abu ne an saba al'ada, wanda mun yi maganarsa a baya, wanda ɗaya daga cikin manufar niyya shine a kore kamar da ibada ta zamanto al'ada. A so ake kamar da al'ada ta koma ibada. To idan ta yi haka sai ga cewa ta samu lada mai yawa, tana kicin, amma kuma wanda ya tafi ya zauna ya ta karatun Alkur'ani ta fi shi lada. Wanda kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ake kuskurewa kenan, abubuwa da yawa na ayyukan alkhairi, wanda mun faɗa a can baya, akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da an amshi fi hajati akhi, manufa in je buƙatar wani ɗan uwana yana cikin wata damuwa, in je wannan damuwar in je in bi mu haɗa gwiwa, misali a je a yaye mar wannan damuwar, shi ya fi soyuwa a gare ni akan yi itikafi na wata 2, ba kwana 10 ba, wata 2 kuma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ita kuma tana yaye waɗansu da yawa buƙatar, misali damuwar. Yanzu a ce miji ya gama ya dawo yana tunanin an gama abinci, yana zuwa ya tara ba komai da azumin. Wataƙila sai ya fita ya je, sai ya fita nemo ko ta ƙi yin abincin saboda an ɓata mata rai ta yi mara daɗi, wataƙila a ƙi cin abincin. To gaskiya idan mutum ya kyautata niyya, shi yasa na faɗa a wannan hadisin, ɗaya daga cikin abin da niyya za ta koya maka, ba ruwanka da wanda ya ɓata maka, amma akwai wanda kake son ka farantawa ko ka samu ƙaunarsa, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Akwai malaminmu wanda shine gaskiya sababin da ya sa mu dai a nan za mu iya cewa shine dalili bayan Allah subhanahu wata'ala har muka tafi muka yi karatu a Madina, wanda shine Muhammad na Abdullah Azzarban.
Allah ya mar rasuwa shekaran jiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa na alkhairi. Ya ƙaunaci 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ma 'yan arewacin Najeriya, gaskiya ya ƙaunace mu sosai. Duk hanyoyin da zai bi, gaskiya yanayin yadda zai taimaka a samu a je a yi karatu ya yi. A dan na tunawa daga shekarar mu ne aka fara ɗaukan 'yan arewa da yawa, kuma ta dalilinsa. Ya jajirce kan cewa ya yi kewaye, ya yi kewaya, amma ya ga cewa 'yan arewa sun fi dacewa ya zamanto a ɗauke su. A wannan lokacin 'yan arewa kawai a cikin mutum 30 da muka tafi, ina kira zaton mun kai wajen 20, mun kai 20. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah kuma ya sa abubuwan da ya na wannan abubuwan alkhairin Allah ya samar a cikin mizanin hasanarsa, Allah kuma ya kula da bayansa. Kuma a cikin masallacin nan shi kansa ya labai na ganin an yi rasuwa biyu a cikin 'yan kwanakin nan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah kuma ya ɗauka darajarsu. Marasa lafiyar mu Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.